Kiran sallah balbalan bala'i ne ga shedan. Mana baya kaunan wa kiran sallah. Baya son kiran sallah domin yana daga cikin abin da ke damunsa. Shi yasa ko mara lafiya ne mai ciwon aljanu aka zo ana kiran sallah a kunnanta ko a kunnansa, to zaka ga aljanun ba sa son kiran sallah saboda wannan din yana zama musu bala'i. To abin da ya kamata ka lura da shi, ka duba irin wato ainihin gudun da shedan yake har sai ya daina jin kiran sallah. To kai ka san nisan da yake har ya daina jin kiran sallah nisa ne mai yawa. Sannan kuma yakan ɗauki lokaci ya gane cewa wato yakan la'akari da lokacin da ake tada iƙama. Dan ya san in ya ba da lokaci ya san to yanzu an gama kiran sallah, to za a yi iƙama. To ana gama kiran sallah yana zuwa da ya ga zan tada iƙama sai sake gudu. Idan an kammala iƙama sai ya dawo. To yana dawowa to kaga yanzu ba iƙama. To sai fara bin masu sallah ɗaya bayan ɗaya yana jefa muku tunani ta yadda zai raba ka da samun falala mai yawa wajen Allah. Shi yasa annabi yake cewa daga cikin mutane akwai wanda yana da kaso kaza da kaza a sallah, gwargwadon mayar da hankalinsa a lokacin da yake sallah. Wani yana da 100%, wani yana da 90, wani yana da 80, haka zai tashi gwargwadon mayar da hankalinka a sallah. Za ka iya haɗa sahu da mutum a sahu ɗaya ka haɗa kafa da shi, amma tazarar ladan shi da kai kuma a sallah ɗaya, amma tazarar ladan da yake da shi kan wannan sallar da kuke yi tare ya kai tazarar nisa sama da ƙasa, saboda mayar da hankalin shi ya fi naka. A daidai wannan lokaci sai ga shi ya zo ya ce tuna kaza. Akwai tunanin da zaka zo ka samu a cikin sallarka wanda baka taɓa zamanin tunanin da ya zo ma sai ka maka a cikin sallarka. Ko mantuwa kai da wani abu, yanzu ka dada za ka mance agogonka ko hulanka, ba zai tuna maka ba sai ka fara sallah, ce ta ga hulanka can ka manta. To daga nan kuma sai ga ko da ba za ka bar sallan ba, amma hankalinka zai rabu kan cewa kar wani yawa ya ɗauke mun hulana. To a irin wannan mataki ne sai har a kai matakin da shi ɗin zai rudar da kai a sallah ya hana ka samun adadin nawa ma ka sallata. To kaga hankali yayi nisa kenan har mutum ya gaza gane cewa nawa ya sallata. Sannan ya ake shi ɗin yake samun irin wannan damar da yake sa mutane sallah? Yana samun damar ne ta dalilin warware sahu da kuma watsa sahu. Kafafen da ake bari ba a cika su da kyau, to ta ne yake bi. Saboda yanzu idan an haɗe kafaɗa da kafaɗa da ƙafa da ƙafa, shi ɗan bai da hanyar da zai bi. To amma irin wuraren da ake bari ko kuma mutum ya tsaya sahu anyhow, ya ware ƙafa ko ya bankaɗe jiki, an fahimta? To irin wa'innan guraren shi ne yake bi ya shiga ya sanya mutane tunanin banza. Kuma shedan ya fi sa maka tunani a lokacin da ya fahimci ka mayar da hankali a sallah, domin shi jahili da bai mayar da hankali ba shedan ba ta shi yake ba. A kai da za ka yi sallan Allah ya karɓa, to kai ne matsalan shedan yanzu. An bayyana? To ko da bai hana karɓuwan sallan ba, zai hana adadin ladar da ake so ka samu, to zai hana ka samu wannan adadin. An bayyana? To shi yasa ko wani abu ka manta mai muhimmanci kai ka tuna ka kasa tuna, je ka kama sallah za ka tuna. Dan shedan a banza ba zai bari ba, zai zo ya tuna maka, saboda dai ya raba ka da wannan wa. Saboda an taɓa samu wani mutum yana ga ko a zamanin Imam Shafi'i ne, tsakanin a'immatul arba ɗaya daga cikin su, ya zo yana neman inda dukiyar shi ya binne. Tun sa ka san mutanen da da babu banki yanzu, ba banki a lokacin, bare ka je ka ce za ka kai kuɗin ka banki. Su idan sun tashi ajiyan magudan kuɗaɗe sukan tone ƙasa ne ko su je su binne a wani guri, sai su yi alama ta yadda duk lokacin da suka buƙaci kuɗin za su je su tono kayansu. To shi kuma wannan mutumin ya binne kuɗaɗensa, amma ya manta daidai kuma ina ya binne kuɗin shi, kuma ga buƙatar kuɗi ta taso. Yayi ta tunani, yayi ta bincike bincike, ina ya mance kyam. Sai ya je wajen ɗaya daga cikin manyan malaman nan, sai je same shi, ce aka rama kalla, ina nema ko akwai wata laƙani da za a bani, ko wani abu da za a iya bani, ko addu'a dai na manta inda dukiya na yake, dan in samu in tuna inda take, muhimmanci gare ta gare ni. Sai ce mishi abin da za ka yi guda ɗaya ne, kana so ka tuna dukiya ka? Ya ce ka je ka kama sallah aƙalla raka'a biyu. Idan ka tashi sallan ka ya alwala, ka kyautata alwalan. Bayan ka kyautata alwalan, to idan ka tsaya sallan ka, na baka sharaɗi ƙwaya ɗaya, kar ka tuna komai in ba Allah ba.
To da ikon Allah za ka ga kuɗinka. Kar ka tuna komai, kar ka tuna komai in ba Allah ba. Da ikon Allah za ka ga kuɗinka. Shikenan ga maka mutumin ka je alaula, ya je kama sallah. Da ya je kama sallah, da ya fara karatu, to moga shedan sai ya taho. Yanzu za a zo a fara sa tunani. Sai shi ne ya zo ya fara sa tunanin, ya fara sa mai tunanin duniya. Duk tunanin da shi ne ya kawo sai ya watsar da ita, zai ci gaba da sallar shi. Duk kowane irin tunani ya kawo sai bijire masa. Shedan ya tuna mai matansa, ya tuna mai gonansa, ya tuna mai abubuwa da ya duniya. Duka wannan sai ya bijiro mashi da shi. In gaya maka mutumin nan ina shedan da ya gane cewa mutum nan fa zai har zai gama sallar nan fa ya samu babban rabo a wajen Allah da gafara. To billahi lazi da bashi gwamnan tuna mai inda kuɗin shi yake. Kawai sai shi ya tuna mishi inda kuɗin yake, ta kuɗin kaza. Kawai sai sawwara mai a tunana, ai kuɗin ka na waje kaza. An ga maka mutumin ka kawai ya sallama sallah. Kawai rabin da kuɗin shi yake. To kaga dai shedan tunda ya fahimci cewa ba zai iya wato ainihin ba da tunanin shi ba, amma ya san akwai abin da in ya ba shi tunanin ya tuno mishi, to dole ya mai da hankalin shi wajen, tunda abu ne wanda yake muradanta. To za ga wasu tunanin nukan ma a sallah, wani ma tunanin har daban dariya. Kawai sai shi ne ya tuno maka wani abu, sai ga mutum na sallah kawai ya murmushi, ko wani abu da shi ne ya tuna mishi, ko kuma wani abin da za ga na bakin ciki ne, ko sai ka ji mutum ya buga tsaki a sallah. Waya shi wani bakin ciki ne shi ne ya tuna mishi cewa kaza da kaza ya faru. Kuma shi ya manta ba a sallah yake. Akwai wani limami da aka yi, da ya zo yana sallah ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbi, har zuwa ƙarshe. Zai fara sura kawai sai aka ji ya yi shiru. Da aka ji ya yi shiru sai aka ya sa hannu a aljihu, ya ciro yan dubu dubu ya irga. Da ya irga ya ji sun cika, sai ya bayar, sai ci gaba da sallar shi. Wato wai shedan da ya kawo shi cewa kuɗin ba su cika ba.